Allah ya fara zana sifofinsu. Na ɗaya, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke ƙanƙantar da kai, masu nutsuwa a cikin sallolinsu. Wato yana daga cikin sifarsu ƙanƙantar da kansu a cikin sallah, zuciyarsu tana nutse, sannan suna faɗar abin da suke faɗa a cikin sallah da tadabburi, suna karanta Alƙur'ani, suna tadabburin ma'anonin abin da Alƙur'ani yake faɗa. An karɓo daga Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya ce huwa al-khushu'u fil qalb, shi nutsuwa ta zuci. Al-khushu' shine daman nutsuwar zuci, zanto ba sa zarmewa wajen tunanin abubuwan duniya, shi da abin da ake cewa al-khushu, nutsuwa, amma ba wai nutsuwa ta gaɓoɓi ba, nutsuwa ta zuciya. Wannan iya nutsuwa da gaɓarsa, amma zuciyarsa kuma sai ta tafi yawo, ba inda ba ta zagaya ba a ƙasar nan har ƙasashen waje. Gashi tsaye ya nutsu tsit, amma kuma zuciyar tana can tana fagamniya. Saboda shi khushu'i shine nutsuwa a zuciya, shine al-khushu'u fil qalb, kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa wa alla taltafita yaminan wala shimalan, kada ka riƙa waiwaye dama da hauni. Ibnu Abbas ma ya ce khashi'una khaifuna sakinuna, suna a tsorace sannan kuma zuciyarsu tana nutse, su ne alladhina hum fi salatihim khashi'un. Al-Hasan al-Basri ya ce kana al-khushu'u fi qulubihim, nutsuwar a zuciyarsu take. Faghaddu lahu al-basar, domin wannan nutsuwar suka riƙe ganin su, ba sa kalle-kalle, ba sa waiwaye-waiwaye. Wa khafadu lahu al-janah, suka kankantar da kansu. Mujahid ibn Jabr shi ma ya ce huwa al-khushu'u fil qalb, shine nutsuwa a zuciya, was-sukunu fi salat, da nutsuwa tsai a cikin sallah. Haka nan ya ce huwa khafdul janahi wa ghaddul basar, shine kankantar da kai da kame kalle-kalle. Wa kana almuslimuna idza qama ahaduhum fi salati khafa rabbahu an yaltafita an yaminihi wa an shimalihi. She musulmi ɗayansu in ya tsaya a sallah sai ya ji tsoron ubangijinsa, ba zai riƙa waiwaye dama da hagu ba. Haka nan ya ce malamai suna cewa idan ɗayansu ya tsaya a sallah habar Rahman, sai ji kwarjinin Ubangiji azza wa jalla wanda yake tsaye gabansa, an yashuzza nazaruhu, kada wato kallonsa ya ƙwace yayi wani wuri, ko tunaninsa ya ƙwace yayi wani wuri, ko ya waiwaya, ko ya wasa da ƙasa, ko ya wasa da wani abu, ko ya riƙa zantar da zuciyarsa, wato ya riƙa saƙe-saƙe da wani abu na duniya, matuƙar dai ba mantawa yayi yana cikin sallah ba. To saboda haka in aka ce khushu'i a sallah, ana nufin nutsuwar zuciya, zuciya ta karyo ta kare gaban Allah subhanahu wata'ala, ta ƙanƙantar da kai da samun sukuni a cikin sallah, wanda samun wannan sukuni shi zai hana waiwaye-waiwaye, shi zai hana latse-latse, shi zai hana soshe-soshe, shi zai hana buge-buge. Wato mutum zai tsaya tsab zuciyarsa wuri guda, domin yana gaba-gaba haliccinsa subhanahu wata'ala. Ita zuciya ita ce jagora, yayin da ta nutsu sauran gaɓoɓi ma duk za su nutsu. In zuciya ta nutsu to sauran gaɓoɓi ma za su nutsu. Sauran gaɓoɓi suna iya su nutsu, amma zuciya ba ta nutsu ba. Amma ita in dai ta nutsu to duk gaba za ta nutsu, saboda sauran gaɓoɓi duka suna bin umarnin zuciya ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru duka jiki ya gyaru, in ta lalace jiki duka ya lalace, ita ce zuciya. Shi yasa muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, a cikin ruku'unsa a sallarsa ta dare yana cewa khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa idami wa mastaqalla bihi qadami. Yace khasha'a laka sam'i, jina ya kankanta gare ka, Ganina ya ƙasƙanta gare ka, ƙwaƙwalwata ta ƙasƙanta gare ka, ƙasusuwana sun ƙasƙanta gare ka, da dukkan abin da ƙafafuwana suka ɗauka. Wato da ƙarshe ma annabi ya game duka gangan jikinsa, shine wa mastaqalla bihi qadami, da abin da gangan jiki ƙafafuwana suka ɗauka na gangan jikina. To wannan yana nuna in zuciya ta nutsu, to duka gaɓoɓin jiki ma za su nutsu. Allah ce alladhina hum fi salatihim, aka sifanta khushu'in su a sallar su. To cewa khushu'i ana yin shi a sallah, ana kuma son ka zama mai yin sa a wajen sallah, ka zama nutsatse a ko ina a koyaushe. Kamar da aka ce a cikin sallar su.